Dahiru Bauchi a Kaduna, bayan Kaduna kuma ya je Bauchi ya sake yi, yake cewa Kirista, albishirin ku Kirista, in dai an tsaya zaɓe da ku da 'yan izala ne 'yan takara, to mu ku Kirista ku za mu bai ƙuri'ar. Wallahi kwana-kwanan nan ko ta bai ba. Albishirin ku haka yake cewa. Albishir ma yake musu. Kuma yanzu idan an ɗauki wannan ƙasar, an ɗauki wannan ƙasar, an je an kai gidan sarki, an ce Jafar ya ce kaza, Jafar ya ce kaza, su ƙasar nawa ne waɗanda idan muna so sai mu kai gidan sarki? Ba limanci ba, Dahiru Bauchi je ce dukkan ɗan izala ɗan zina ne. Yanzu dukkan wani Ahlus sunna idan ya ga dama ya kai shi kotu ta shari'ar musulunci, ba za a yi masa bulala 80 ba? Ni in kai kara a yi masa bulala 80, duk masallacin nan kowa 80 so nawa za a yi masa? Ba haka aka yi ba? Kuma a lokacin da ake cewa na yi maganar cewa wai ko Kano za ta ƙone, a daidai wannan lokacin menene ya faru? Ba mutane ne yan uwa Ahlus suna samari a nan Marmara suna ƙoƙarin su yi karatu na ahalari da menene, aka je aka sa ana jifan su ba? Aka je ana jifan su a ƙofar gidansu, an farfasa waɗansu kai, an saru waɗansu, an soki waɗansu. Muna da bidiyo kaset ɗin, muna da hotuna, kowace kotu za mu iya zuwa a duniya. A yanzu haka muna da bidiyo kaset ɗin wannan. Ƙarya aka yi musu? Yaran da suka abin duk ba suna nan ba, ba haifaffun Kano 'yan unguwar ba ne ba? To kuma lokacin da aka zo aka yi taro na masallacin Shehu Tijjani, aka ɗura ashar live a rediyo Kano. Wannan shi kuma neman zaman lafiya ne? Neman zaman lafiya ne shi wannan? Amma shi wanda yake, wanda yanzu aka mayar da shi sarkin yaƙi, wai yana nan in dai da ransa sai ya ga ya tashi izala da Kano, ko sai ya tashi Ahlus sunna da Kano, sai an kori duk baki daga Kano. A'a, a'a, ku ƙyale shi, duk za mu fita mu bar musu garin su. Da ni da na zo daga Daura, da wani shehi cikin shehunan sai da zo daga Jama'are, duk za mu fita. Fita. Ba haka ba ne ba? الثامنة مسألة تتقوس أنه لا يجوز الوفاء بمن نظر في تلك
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا، اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. A wannan bidiyo na Jafar Adamu, na ga kwanan nan yana yawo, shi ya sa muka ce to bari mu yi masa kamun kazan kuku. Wato manzo Allah ya yi gaskiya da ya kira su da sufaha'ul ahlam, wawaye ne. Sai ka ga mutum kamar wayayye amma wawa ne. Sai ka ga mutum kamar mai hankali amma mahaukaci ne. Za mu raba wannan bayanin nasa kashi uku a gurguje. Na farko, yana cewa kwanan nan Maulana Sheikh Usman Bauchi yana cewa ya je wani guri, idan Kirista da Musulmai suka haɗu za mu zabi Kiristoci akan 'yan idan Kirista da 'yan izala suka saya takara, za mu zabi Kirista akan ɗan izala. Wai kuma wai ya yi masa zafi. To in banda wawa, wa zai kawo wannan magana? Su wawaye ne. Kafin mu faɗi cewa har yanzu wannan fatawa da Maulana Sheikh Usman Bauchi ya bayar muna nan a kanta.
Da mu zabi ɗan Izala gwara mu zabi Kirista, gwara mu zabi arne, gwara mu zabi pagan, gwara mu zabi pagan. Kuma zabe muka sa a gaba, za mu nuna muku iyakacin ku. Wallahi zabe muka sa gaba. Ɗan Izala ko ya tuba ya kai shekara 20, ba za mu zabe shi ba, ba za mu zabe shi ba. Kuma duk mutumin da ya fito, screening namu na farko, mai akidarsa? Mahaukata ne, wawa ne. In ba haka ba, kafin ga shehi ya faɗi cewa da mu zabi ɗan Izala gwara mu zabi Kirista, me ya faru? Ko haka suddan ya faru? To in baka sani ba, kai wawa ko kai jaki. To ga abin da ya faru, shehi ya faɗa, kuma muna kan wannan bakanmu, muna kan wannan bakanmu. Su waye suka zo suka ce mu kafirai ne? Su waye suka zo suka ce ba za su bi mu sallah ba? Su waye suka ce ba za su auri 'ya'yanmu ba? Su waye suka zo suka ce ba za su maka kafirin nan ya ce ko da ka ce la ilaha illallahu zai yanka ka? Kuma sun yi, mun gani. To ba gwara Kiristan amana ba, wanda manzon Allah ya cewa in mutumin da ya je ya kashe Kiristan amana wanda akwai alkawari a tsakaninku da shi ba. Hadisi ne na manzon Allah. Duk mutumin da ya je ya kashe ahlu zimma, ko kanshin aljanna ba zai ji ba, in ji Annabi Muhammadu. To amma shi wannan ba ahlu zimma ba fa, kai din ma zai kashe ka, kai din ma zai kashe ka. To ga dalilanmu malam, ga hujjojinmu. Ga hujjojinmu, sai a saurara. Mutumin da ya same ka zai yanka ka, zai kashe ka.
Wallahi
A ba wannan bane da farko, ba wannan bane da farko. Na farko shine wannan. Yawwa, wanda zai kashe ka, kai kafiri ne.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004 suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
Inna lillahi
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
wa inna raji'un. To.
Wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da hudubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitina fitina ce babba wacce aka yi asarar rayuka a sanadiyyarta, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asara ta ƙarshe, kuma ta cutar da musulmi cutarwa ta ƙarshe. Ina ba da shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin abin da nake faɗa, kamar yadda kuma kuke sauraron abin da wanda suka ga yanayi wa musulunci zagon ƙasa a shirye suke su zaburar.
Su kuma da ke jagorancin da'awa ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba, ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba. Saboda me? Saboda suna karantarwa, ana karɓan karantarwa.
Yan uwa musulmi, wannan aƙida ta su Malam Ja'far da shi da Albani na Zaria cewa shu fahimta wancan a wannan Zaria shi ma ya faɗa abin da ya faɗa. Da suka shirya suka sai makaman, sai Malam Ja'far da Malam Albani suka ce musu lokacin da za a yi jihadi a kafa daular musulunci bai yi ba.
Na ce in ma akwai waɗanda Allah zai tambaya, su ne malamai, su ne su Abubakar Gumi. Su kuma da ke jagorancin da'awa ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba, ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba. Saboda me? Saboda suna karantarwa, ana karɓan karantarwa.
Yan uwa musulmi, wannan aƙida ta su Malam Ja'far da shi da Albani na Zaria.
Cewa shugaba ba a yi masa biyayya sai idan ya kasance ya yi adalci ko ya kasance adali, wannan aƙida ba ta Ahlus Sunna ba ce. Ita ce aƙidar da 'yan Boko Haram suka karanta daga lakcoci da hudubobi na Malam Jafar, sai suka koma suka yi aiki da ita, suka gina Boko Haram a kanta. Malam Jafar, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, suna da aƙida ta cewa a sai makamai, a tara makamai, a sai makamai a jibge. Wato wanda ba shugaba ba, ba gwamna ba, ba sarki ba, kawai ya sa a sai makamai a jibge su a wani wuri, a yaƙi 'yan sanda, a yaƙi security Najeriya. Malam Jafar ya faɗi wannan magana, Malam Awwal Albani ya faɗi wannan magana. Malam Jafar yake cewa
Da haka ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kimtsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya kara akan nada, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku, da gaske nake faɗa muku. Ku kinsa, ku shirya, wa a'iddu lahum mastata'tum.
Dan haka ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kintsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har zuwa lokacin da za ku ji umarnin cewa a fito.
Kaji.
Umarnin cewa a fito ɗin nan fa, Malam Jafar a wajen fa ba fa shugaba ne kaɗai yake da yancin ya ba da umarni a fito jihadi ba. Abin da ya fi damuna shine Allah ya bani iko in yi bayani kawai. So nake in sauke nauyin abin da Allah ya sanar da ni. Sannan a karɓa ko kada a karɓa, a yi ta'assubanci, a wannan abu bai shafe ni ba. Ba bai shafe ni ba. Abin da ya shafe ni shine na yi bayanin abin da Allah
To, dala Malam Jafar, eh? Dala Jafar, da mu zabi wanda zai ce a kashe mu, wanda shi ba ko ba shi shugaban kasa ba, ba gwamna ba, ba komai ba, ba soja ba, yana ba da umarni, yana ba da umarni almajiransa su tattara makamai su yaki musulmai 'yan uwansu. Akwai inda yake cewa ko da mutum ya ce la ilaha illallahu za mu yanka shi. La ilaha za a yanka shi. Kuma gashi nan ya tabbatar shi ya ba da umarni Boko Haram suka tara makamai. Bayan sun tara makamai kaf sun shirya, sai suka yaye musu zani a kasuwa, suka ce lokaci bai yi ba, su jira. Suka ce lokaci bai Yala da mu zami Kirista wanda ya yarda da musuluncinka, zai barka ka yi addininka, da ka je ka zabi wanda makamin vice chancellor kawai ya samu zai hana ka wazifa, wanda kuna sallah a masallaci zai zo ya ɗana muku bama-bamai ya kashe ku, wanda kawai zai ce a zo a yanka ka. Wallahi tallahi har gobe wannan muka tabbatar akidansa ɗan izala ne, wallahi azimu ba za mu zaɓe shi ba, ba za mu zaɓe shi ba. Gwara mu zabi Kirista, wallahi gwara mu zabi Kirista da ɗan izala ba wahabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini ba zai yadda ba a sare shi so biyu a rami ɗaya. Kuma a wancan lokacin ma mu ba mu yadda ba, lokacin da su masu kawai ba a yadda ba, kuma a yanzu ma ba za mu yadda ba. To Jafar, ka zo kuma kana kuka wai cewa she ya ce da azabi musulmi da azabi ɗan izala gwaza a kwanan nan ya faɗa watan da in ba wanda wawa bai wa zai faɗi wannan magana sai wawa sufahawul ahlam, kamar yadda yanzu kwanan nan shugaban kungiyan ya faɗa. Ya sa manzali ya kira su sufahawul ahlam, wawaye ne, ba sa fahimtar zance. Shine yanzu kwanan nan shi Shak Balalau ya faɗa, A case ɗin Triumph. Triumph ya zagi manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah, ya kwatanta manzon Allah da kafirai, ya kwatanta manzon Allah da dabbobi. Ya ce a gaya wa shugaban halitta ya halaka. Ya hau mimbarin manzon Allah ya ce duk abin da Lawan Triumph ya faɗa, dukkan su Ahlus Sunna suna kai. To ku gane inda haukan yake. Bai Juma'a ya faɗi wannan magana, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba ya je Kaduna kuma yana kiran 'yan ɗarikar Tijjaniya da Kadiriya a zo a hada kai a yaki masussuka. To dala in banda wawawa zai faɗi wannan magana? Mai hankali ba zai faɗi wannan ba. Kai naka ya ci mutuncin manzon Allah, ka zo ka yi bakan nashi, ka ba shi kariya, bal ka ce ma duk cin mutuncin da ya yi wa manzon Allah ka ce kun yadda da shi, kuna kai, kuma za ku gaya wa manzon Allah abin da ya faɗi wayannan abubuwa. Kuma ranar Laraba kuma a satin Juma'a bai zagayo ba, ka zo kuma kana neman mu hada kai da kai mu yaki musu suka. Da Allah mai hankali zai faɗi wannan magana? Kwanan nan shi ma bai wuce sati, bai kai sati ba, bai kai sati ba magana nan shi ma Abdullahi Gadon Kaya yake cewa yaya za a yi musulmi ya je wajen Kiristoci ya aibanta musulmai ɗan uwansa, wai yana magana akan masussuka. Dala in banda wawawa zai faɗi wannan magana? Kai a matsayinka wajenka shi ya fito ya baka amsa, ya ce dama ni musulmi ne. Kaga amsan da ya bashi, ya ce dama ni a wajen ku musulmi ne, dama ni a wajen ku musulmi ne. To mutum ka ce masa kafiri, ka ce masa mushiriki, ya ce maka to da ya zaɓe ka gwara ya zabi Kirista a kasan nan. In ma wayansu can na baya da yawa ba a sani ba, Obasanjo Kirista ne, ya yi mulki a kasan nan. Bai ce a daina sallah ba, bai ce a daina azumi ba, bai ce a daina zakka ba, bai ce a daina hajji ba. Ya tabbatar da musuluncin kowa a Nigeria, ya tabbatar da musuluncin kowa. Bayan shi Goodluck ya yi mulki a kasan nan, bai ce a daina sallah ba, bai ce a daina azumi ba, bai ce a daina zakka ba, bai ce kar a ji aikin hajji ba, saboda shi Kirista ne. Ya tabbatar wa musulmai duk hakokinsu. Amma wanda ya kana gani la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya hada ku, sallah ya hada ku, azumi ya hada ku, zakka ya hada ku, hajji ya hada ku, ya zo yana yanka ka, yana kashe ka, ya ɗana maka bom a cikin masallaci da sunan la ilaha illallah. Wannan shi za mu zo mu bi? Wannan shi za mu zo mu bi? Har duniya ya tashi, billahi la ilaha illa huwa, ba za mu zabi ɗan Izala ba. Billahi la ilaha illa huwa, ba za mu zabi ɗan Izala ba. Ku saurara ku ji zancen Albani.
Yan bid'a yanzu maganin su kawai a samu wata hoda fiya-fiya a fesa su mutu. Dan ba mu da jama'a, ba mu da buƙatar yan bid'a fa. Yan bid'a yanzu maganin su kawai a samu wata hoda fiya-fiya a fesa su mutu. Ba a da buƙatar su, they are useless. Sam ba su da amfani, ba a buƙatar su ko kaɗan. Da za su yi tawaye su ce sun daina komai, jama'a, za mu rayu. To amma matsalar ita ce ahlus yan bid'a yanzu maganin su kawai a samu wata hoda fiya-fiya a fesa su mutu. Dan ba mu da jama'a, ba mu da buƙatar yan bid'a fa. Yan bid'a yanzu maganin su kawai a samu wata hoda fiya-fiya a fesa su mutu. Ba a da buƙatar su, they are useless. Sam ba su da amfani, ba a buƙatar su ko kaɗan. Da za su yi tawaye su ce sun daina komai, jama'a, za mu rayu.
Ka duba fa, ka duba fa wannan. Bayan shi ma maganganunsa da yawa na Boko Haram yana nan ba mu sa ba, amma dai ku ji wannan latest din. Ya ce ba su da amfani, kawai a nemi wani hoda a sa musu a kashe su. Wanda dan Izala bai ɗauki ran ɗan adam akan komai ba, bai ɗauki ran musulmi akan komai ba, wanda Allah yana cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidina fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Abu guda biyar Ubangiji ya lissafa manya manya akan kashe rai ƙwaya guda ɗaya na musulmi, na mumin. Amma ya ce gaba ɗaya a nemi hoda A zuba musu aka. To wannan in ya zama gwamna, ya zai yi da mu? Wannan in ya zama shugaban kasa, ya zai yi da mu? Ba mu ba mahaukata ba ne. Har yau har gobe muna kan wannan aƙidan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya saya gwamna a kowace jiha, in dai yana da alaka da Izala, wallahi tallahi ba zai ci kuriyan mu ba. Balle kuma a ce uwa uba a ce shugaban kasa ne. Kuma 'yan siyasa, ku shiga taitayinku. Billahi la ilaha illa huwa. Kun ga samfuri a jana'izar Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi. Kun ga samfurin mu, mutum sama da miliyan 5 a jana'izarsa. Shi kadai ya kai kuriyar shugaban kasa, ko kuma ya kusanta, ya fi rabin kuriyar shugaban kasa, ya fi kuriyar da shugaban kasa ya ci zaɓe da shi. Mutanen da suka haɗu a Bauchi a jana'izarsa. Saboda haka babu wani ɗan Izala da za mu sake zaba. Wannan ku sake maimaita, ku ji, ku ji. Ba wani gwamnan da za mu biya. Lokaci zai zo mu fito fili karara mu gaya wa mutane wane ɗan Izala ne, kar a zaɓe shi a jiha kaza, wane ɗan Izala ne, kar a zaɓe shi a jiha kaza. Lokaci zai zo mu faɗa. Gwa inda za su saya da Kirista, wallahi tallahi Kirista za mu zaba. Wallahi azimu Kirista za mu zaba. Wanda bai ɗauke ka musulmi ba, ai gwara ka ɗauko wanda ya yarda kai musulmi ne, shi Kirista, kuma ba zai maka ta'addanci ba. To wannan ɗaya kenan. Na biyu, ya kawo maganar cewa an ce musu su shegu ne. Yanzu wannan magana inda akwai ko kotu na musulunci aka tafi, ni na kai kara bulala 80, wane bulala nawa zai sha? Bulala ƙwaya ɗaya ba zai sha ba. Mu ma mun sha faɗa, kuma bulala ƙwaya ɗaya ba za mu sha ba. Shi Allah ai adali ne. Shi yasa Allah ke cewa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Billahi, Ubangiji ba zai kama mutum da ƙarfin tuwo ya jefa shi cikin jahannama sai da dalili. In ba ka da dalili, a nan ne Allah zai jefa ka wuta. Muna da dalilai cikin hadisan manzon Allah da nafsin Qur'ani, la tu'addu wa la tuhsa, la tu'addu wa la tuhsa, cewa duk ɗan halal ba zai ci mutuncin manzon Allah ba, ɗan halal ba zai zagi manzon Allah ba, ɗan halal ba zai taba janabin manzon Allah ba. Wannan dalilin daga nassin Qur'ani muka samu, daga hadisin manzon Allah muka samu, hadisai kuma nassosi ba nassi ba, wanda ya nuna cewa ɗan Izala, cikakken ɗan Izala, mutum ba zai zama ɗan Izala ɗan halal ba. Ɗan halal cikakke ba zai zama ɗan Izala ba, ba zai zama ba. Saboda me? Saboda abin da muka samu a nassosin Alkur'ani, wanda ya taba janabin manzon Allah, sai muka je nassin Qur'ani ya tabbatar mana shi shege ne. Wato in an ce maka shege fa, kar ka ɗauka ɗan budurwa wanda wata bata, a'a, ko da kana iddi'a'in kana da uba, ko da kana takaman kana da uba wanda an ɗaura aure, to kai baka sani ba uwarka ta zagaya bayan fage. Ɗan halal ba zai shiga Izala ba, ɗan halal ba zai shiga Wahabiya ba. Wannan nassin Qur'ani ne, muna da dalilai. Hammazin masha'in binami manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba'da zalika zanim. Wannan nassin Qur'ani ne. Kuma akan wa? Akan wanda yake taba mutuncin manzon Allah. Allah ya saukar da wannan aya, Allah ya yi tonon silili, Allah ya yi tonon silili a kansa. Aka lissafa wasu siffofi kusan guda 10. Allah ya ce ka rabu da shi, ga ai yadda yake, bai kai kai magana a kansa ba. Hammazin masha'in binami manna'in lil khairi, manna'in lil khairi, masu hana alkhairi, mai hana alheri. Yanzu duk duniya iwaye ya fi dan Izala hana alkhairi? Wanda ya ce a kawo salati 10 kawai a bayan sallah, ya ce bidi'a ce. Ku zauna ku yi wazifa, ya ce bidi'a ce. Ku zauna ku yi lazimi, ya ce bidi'a ne. Ku yi maulidi, ya ce bidi'a ne. Duk abin da za a yi in ba shi ya kawo ba, to bidi'a ne.
Amma shi kuma zai kirkiro bidiyoyi nasa ya kawo, kuma ya nace akan cewa yana kan sunna. Manna'in lil khairi mu'tadin asim. Allah ya ce to mahallu shahid, utulim, kuma mai katon ciki. Yawancin yan izala ku dube su, masu katon ciki ne. Sai Allah ya sake cewa ba da zalika, bayan duk wannan siffofinsu na munafurci da muka irga, zani 'ya'yan shegu ne, 'ya'yan zina ne, ɗan zina ne, in ji Allah. Waye yake maganan nan? Allah yake magana, ɗan zina ne. Abdullahi ibn Salul ya ce kai, ya ce shi fa bai yadda ba, ya za a ce ba shi da uba tun daga babansa, tun daga babansa ta auri, ya auri uwarsa, ana zaman aure, ya za a yi a ce shi shege ne? Amma wayannan siffofi guda tara koto ya ce duk ya yadda da su, amma ya za a ce shi ɗan zina ne? Ya za a ce shi ɗan zina ne? Ya tashi ya tafi wajen uwarsa, ya ce, eh, dawo ki zauna, an yanka ta tashi fa. Kuma me ya jawo masa wannan? Taba mutuncin manzon Allah, taba mutuncin manzon Allah. To wanda zai wannan shi ya jawo masa. Shi yasa har duniya ya tashi, dan halal ba zai taba mutuncin manzon Allah ba. Duk wanda kaga yana taba mutuncin manzon Allah, shege ne, dan zina ne. Duk wanda yana taba mutuncin manzon Allah, shege ne, dan zina ne. Dan halal ba zai taba mutuncin manzon Allah ba. Saboda haka ana ya tashi ya je wajen uwarsa, ya ce, uwa, gafa ayoyin rututu sun sauka a kansa, halayyarsa duk an faɗa, kuma duk halayyan da aka faɗa ya yadda, amma abu guda ɗaya bai yadda ba. Ya za a ce shi ɗan zina ne ga ubansa yana zaune? To abin da Jafar bai gane ba kenan. Abin da man Jafar bai yadda ba kenan. Ai malamai suka yi magana suna da dalili malam. Malamai shehidai waliyai suka yi magana suna da dalili, ba shaci faɗi ba ne irin naku. Sai uwa ta ce, to ranar wanka ba a ɓoye cibiya. Ya haka ya ce, wannan da kake ganin babanka ne, ya ce ba ubanka ba ne. Ya ce ubanka baya haihuwa, ga dukiya, ina gani dukiya zai tafi a banza, shi ne ya je bayan gari ya samu wani mai kiyo ya kwanta da ita, shi ne aka samu cikinsa, in ji uwarsa. Allah ya faɗi abu zai zama ba haka ba. To saboda haka ƙarƙashin wannan ayan malamai sun yi ittifaki, babu yadda za a yi ɗan halal ya ci mutuncin manzon Allah. Kuma ba wannan ayan ba ne, idan ka bi nassin Qur'ani, hatta annabawan da suka gabata, masu sukansu, masu zaginsu, malaman tafasir sun kawo shegu ne, shegu ne. Duk in an bi diddigi diddigi za a zo a ce ai shege ne. In an bi diddigi diddigi za a zo a ce shege ne. Ko wannan wanda ya soki rakumin Annabi Salihu, an ce shege ne, shege ne. Saboda haka abin da ya sa aka ce shegu ‘ya'yan zina, a'a, nassin Kur'ani ne, nassin Kur'ani ne. Saboda kar ka yi tunanin cewa ai an daura auren babanka da uwarka an yi kaza gashi a kai dala dolo ko magefe. Shege mai lasisi ne ma kai baka sani ba. Duk cikin shegu ba shege mummuna a ce wanda akwai aure a kanta ta zagaya bayan fage ta yi ciki. Wannan shine shege mummuna. To ko da mutum yana da iddi'a'in cewa yana da uba, billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka ga mutum ya fito ya taba janabi manzon Allah, yanke take ka ce shege ne. Kar ma kai shakka. Idan aka tambaye ka ka ce hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim utulim ba'da zalika zanim. Ka ja wannan aya kai shiru, mu je lahira ai bincike. Ko kuma nan ne ma ai ana gwada abin nan, aje a gwada, aje a gwada jinin ubansa da nasa a nan duniyan ma. Kan fahimci zancen ko? Wata rana manzon Allah yana aka so ana yi wa manzon Allah irin tambayoyi na izgilanci.
Ya ce ku tambaye ni a inda nake nan, ya ce ina kallon wuta da aljanna. Sai wani ya tashi ya ce aina abi, babansa ya mutu, wai ina babansa yake? Ka ji wani tambaya. Sai manzala ya ce abuka finnar, ubanka yana cikin wuta. Sai gashi limi-limi ya koma ya zauna. Sai wani ya tashi ya ce man abi, waye ne babansa? Manzala ya ce abuka huzabata. Sai kowa ya kama kai. Da yana iddi'a'in yana da uba wane, sai manzo Allah ya ambaci wani daban. Sai ya ambaci wani daban. Ya tambayi manzo Allah man abi, wai waye babansa? Kaga wannan tambaya ne, izgilanci ne. To saboda haka duk masu taba martaban manzon Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, a je a bi diddigi ko kuma a bari mu je lahira. Idan ba shegu ba ne a yi mana bulala dubu dubu irin na lahira, dubu dubu irin na lahira. Duk wanda yana taba janabi manzon Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, to wallahi tallahi zaka je ka samu aksarin su wallahi tallahi shegu shegu ne. Dan halal ba zai taba mutuncin manzon Allah ba. Dan halal ne zai ce daga Bakara hannasi bai ga inda Allah ya ce a so manzon Allah ba. Dan halal zai kwatanta manzon Allah da dabbobi. Dan halal zai kwatanta manzon Allah da kafirai. Dan halal zai ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar sa. Dan halal zai ce iyayen manzon Allah suna wuta. Dan halal zai ce kon manzon Allah akwai kwarkwata. Dan halal zai ce manzon Allah yana fisari a saye. Dan halal zai ce manzon Allah bai san gaibu ba. Dan halal zai ce a gaya wa manzon Allah ya halaka da sunan mutuwa. Dan halal zai faɗi wayannan kalmomi? Haihata haihata, ba zai faɗa ba. Dan halal ba zai faɗa ba. Eh, ba zai faɗa ba. So saboda haka billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da muka samu a nassin Alkur'ani shi kai muka yi amfani da shi, abin da muka samu a hadisan manzon Allah shi muka yi amfani da shi. Da muka kai hatta dan Annabi Nuhu akwai kaulani a kansa, da Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Wallahi shi ma malamai tafsiri sun yi digi-digi a kanta. Shi ma akwai maganganu a kansa. Ɗaya daga cikin maganganu shi ma an ce ɗan zina ne. Wallahi tallahi malaman tafasir sun kawo wannan magana. Shi yasa ka je ka dubi as daga Bakar hannasi. Shi yasa ga za gani mutum yana tafsiri bai san cikin tafsirin ba. Ka je ka bi diddigi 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 diddigi, duk wani wanda za ka samu ya taba janabin wani annabi ko Allah ya yi magana a kansa mummuna, daga Bakara hannasi in ka samu, wallahi tallahi za ka je ka samu shegu ne, 'ya'yan zina. Yanzu na gaya maka ɗan Annabi Nuhu da Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, akwai zantuttuka. Wasu sun ce ɗan agwala ne, wasu suka ce a'a shege ne, shege ne, shege ne. Wanda ya soki rakumin Annabi Salihu shege ne, shege ne. Wanda ya taba jana mutuncin manzon Allah, hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba'da zalika zanim, utulin ba'da zalika dan zina, utulin ba'da zalika dan shege. Wannan Qur'ani ne ya faɗa, ba shehi ne ya faɗa ba, ba mu muka faɗa ba. Mu abin da muka ce, in muka ce ɗan izala, ma'ana mai taba janabin manzon Allah, makiyin manzon Allah, wallahi tallahi aksari su ‘ya'yan zina ne. Wannan daga wannan nassin ne aka yi turo su, daga wayannan nassin ne, daga kuma hadisai. Saboda haka yin wa musulmi, ba magana ƙwaya biyu ne shine dama na ce zan tattauna akan, dan na ga bidiyon tana ta yawo kiki kiki kiki, ai shey ya ce kaza, shey ya ce kaza. Abin da shey ya hada duk muna kansa. Ba za mu sake zaɓen Kirista, gwara mu zabi Kirista da mu zabi dan izala.
Kuma da muke cewa ɗan izala shege ne, ɗan zina ne, to ba wai ɗan izala, ɗan izala mai taba janabin manzan Allah, mai cin mutuncin iyayen manzan Allah, mai cin mutuncin manzan Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, kar ka raba ɗaya biyu, shege ne, ɗan zina ne. Kar ka raba ɗaya biyu, ɗan zina ne, ɗan zina ne. In ba ɗan zina ba, ya za a ce Qur'ani ya dinga gaya mana darajojin manzan Allah, wanda hatta saboda darajar manzan Allah, Allah bai taba kiran sunansa gaya ba? Zai ce ya Nuhu, ya Adamu, ya Musa, ya Ibrahim, bai taba ce ya Muhammad ba saboda girmama manzan Allah. Ya ce ya yabe shi, wa innaka la ala khuluqin azim, alam nashrah laka sadraka, inna fatana laka fatan mubinan, liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, wa yutimma ni'matahu alayka, wa yahdiyaka siratan mustaqiman, wa yansuraka Allahu nasran azizan. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ya dinga yabon manzon Allah, alam nashrah laka sadrak, wa wadana anka wizrak, allazi anqadha zahrak, wa rafa'na laka dhikraka ya rasulullahi. Allah ya dinga cewa wadduha wal layli idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, wala al akhiratu khairul laka min al ula, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya dinga yabon manzon Allah iri-iri. Ka zo ka ce kai daga Bakara hannasi baka ga inda Allah ya ce a so manzon Allah ba. To wannan ayoyin da Allah yake yabonsa, Allah yake girmama shi, Allah yake darajanta shi, hatta in ka ɗaga muryanka a gaban manzon Allah, Allah zai yi deleting din sallanka da azuminka da zakanka, ko ya yi shekara 1000 kana bauta, saboda ɗaga murya Allah ya rusa duk ayyukanka. Wannan duk yana nuna mana muki annabi ne. Wannan duk Allah yana nuna mana muki annabi Muhammadu kenan. Saboda haka yan uwa musulmi, kalman da zai fita a ba kalmomi ne ya fito a bakinsu da bai taba manzan Allah ba, asirinsa a rufe yake, amma dai bai tashi daga ɗan zinan ba, amma yana taba martaban manzan Allah. Allah ya yi masa tonon siriri. Allah ne ya fito ya gaya wa duniya ɗan zina ne shi. Ba ni na faɗa ba, ba Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ne ya faɗa ba. Kuma kafin ya taba martaban manzan Allah, asirinsa a rufe, ba wanda ya sani. Saboda haka ne aka ce to duk wanda ya taba mutunci, yana taba mutuncin manzan Allah, ko ubanka ne yana taba mutuncin manzan Allah, aje a bincika, shege ne, dan zina ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin.